Shiga ɗakin ta zubewa bakin gadonta ta yi, tare da sake sabon kuka mara sauti. Tana rintsa idanuwanta da ke raɗaɗin kukan da ta sha. A ɗakin sai da ta jima tana kukanta kafin ta tashi. Ta shiga toilet ta sake wanka, ta yi alwala, ta yi sallar magariba. Ta yi karatun Ƙur'ani kaɗan. Ta samu zuciyarta ta ɗan sake. Ta samu ƙwarin gwiwar fitowa tana ɗan nuna dauniyar samun sauƙin a cikin familinta. Abinci suka ci banda ita da fruit kawai ta sha. Ganin Momi na kallon ta sai ta ɗan tsakura abincin tana basarwa. Fira suka yi a falo dukkaninsu kamar yadda suka saba, amma ita tana gefe kwance tare da Fahad. Suna firarsu kamar yadda suka saba. Suna zaune suna firar sai ga Bilkisu ta buɗe masa ƙofar da yi knocking. Yana shigowa dukkaninsu suka gaida sa, banda Amal da take neman rikicewa, saboda idanuwansa da ya kafe a kanta, ba tare da damuwa da maminsa da sauran jama'ar gidan na gurin ba. Jin idanuwansa har lokacin a kanta ya sa ta ɗago nata da ba su koma daidai ba har lokacin. Ta ɗan saci kallonsa, sai ga shi idanuwansu ya shiga cikin na juna. Ta janye nata tana kallon su Anty Farida da hankalinsu ke kan zancen da suke yi na wani kayan da za su siya a waya. Gurin Momi da Uncle ta maida kallonta, su kuma magana suke yi da shi Bilhaƙi, ba tare da sun lura da idanuwansa na kanta ba. Sake kallonsa ta yi ganin kallon nasa kusan ya bambanta da na koyaushe. Wani tunani ne ya shige ta, na ko Dr. Tayo ta yi magana da shi? Take gabanta ya yi wani irin mummunan faɗuwa, jikinta ya ɗauki rawa a ɓoye. Ta sake kallonsa ta ga irin kallon da yake bin ta da shi. Idan ba ta bar gurin ba zai iya tasowa ya dawo gurinta a gaban kowa. Don haka ta janye Fahad daga jikinta a hankali tare da miƙewa tsaye. Tana ƙin sake kallon gefensa ta ɗaga ƙafafu a sanyaye. Cikin tsoro da fargaba ta nufi sama za ta haye. "Maryama," ya ambaci sunanta cikin wata irin natsuwa, hankali kwance. Ita kanta cak ta tsaya, bugun zuciyarta na wata irin tsananta. Take idanuwanta suka ciko da hawaye. Matuƙar ya buɗe baki ya yi maganar da ta danganci abin da take ɓoyewa, to za ta iya yanke jiki a gurin tsabar tashin hankali da mummunar kunyar duniya. Fatanta da addu'arta a lokacin shi ne, ya kasance bai yi magana da Dr. Tayo ba. Don kuwa tsabar tashin hankalin da ta shiga ya sa ta manta ba ta faɗa wa Dr. Tayo ɗin kar ta sanar da kowa ba. Hajiya Zainab kallonsa ta yi lokacin da ya dawo da fararen idanuwansa da suka yi wani irin sanyi a kanta, yana kallonta kai tsaye ya ce, "Amal za ta je ganin likitan da na yi alƙawarin za ta je a kan matsalarta. Ta shirya, gobe da safe za mu wuce, zan kai ta da kaina." Daga Hajiya Zainab har su Siddi da Anty Farida da Uncle Lulu kallonsa suka yi. Ita kanta Amal ɗin juyowa ta yi ta kalle sa cikin yanayi biyu, saboda ta riga ta sadakar maganar cikin jikinta zai yi. Sai kuma ta ji wannan zancen wanda shi ma ta tabbatar da idan aka je, duk likitan da za ta gani take zai tabbatar da cewa akwai ciki a jikinta. Hajiya Zainab kuwa daɗi da akasinsa ne tare da mamakin yaya Amal za ta je ta ga likita babu kowa a tare da ita sai shi, kuma ba wani sabo ko magana suke yi da juna ba. Babu yanda tafiyar za ta yiwu a hakan. Dole sai dai idan ta shirya ta bi su ko kuma Farida ko Siddi. Magana za ta yi Uncle ya dakatar da ita da cewa, "Amal, dawo zo." Juyowa ta yi a hankali jikinta na sake mutuwa da wannan abubuwan wani bayan wani da take shiga. Shi kuma Uncle ko ya taɓa ganin su ne ƙila shi ya sa shi ma ya ce ta dawo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta faɗa cikin ranta hannuwanta na rawa. Ta saci kallon Aƙil da yake kallonta, kansa tsaye da alamar ya riga ya gama magana. Ta kuma sani tafiyar nan sai Allah idan ba a yi ta ba, amma ita ma ba ta son zuwa ko'ina yanzu, ta cikin jikinta take yi tukunna. Kasa ƙarasowa sosai ta yi tsakiyar falon. Ta tsaya daga gefen da su Anty Farida suke tana ɗan sauke kanta ƙasa. Abin da ya sake ba wa kowa mamaki kenan ganin kanta a ƙasa. Abin da ba su taɓa gani ba kenan. Hajiya Zainab Aƙil ta mai da idanuwanta a kansa ta kalla. Saboda shiga mamakin wannan halin na Amal da take tunanin da a ce suna da kusanci da juna da tabbas za ta ce akwai saka hannunsa a sauyin da aka samu Na wannan ɗabi'ar da za a iya sakawa cikin kyawawan ɗabi'u, saukar da kai gaban manya. Shi kansa Uncle Lulu hakan da ta yi sai ya sa shi manta me zai faɗa, cikin ɗan mamaki ya ce, "Amal, yaya dai? Akwai matsala ne?" Ɗagowa ta yi jikinta na sanyi da tambayarsa ta kasa kallonsa. Ta ce, "Lafiya ƙalau." Shirun da Aƙil Asad ya yi musu tare da zuba musu ido, yana jiran abin da suke son faɗa, suke zagaye-zagaye ya sa dukkaninsu ɗan ruɗewa da rashin sanin yadda za su masa bayanin ya bari zuwa ko ƙarshen watan nan ne, sai Amal ɗin tare da Siddi Momin ta sake kai su. Hajiya Zainab ɗin ce ta yi ƙarfin halin kallonsa kai tsaye tana cewa, "Ƙarshen watan nan za mu koma da Siddi insha Allah. Ina ga a bari lokacin ya yi mu tafi taron kawai." Cikin sanyi da natsuwa tare da girmamawa har ma da kulawa ya ce, "Ai Mami, ba likita ɗaya za su gani ba. Wanda Maryama ɗin za ta gani daban ne. So ina ga ba amfanin jiran ta shirya goben insha Allah." Ajiyar zuciya Hajiya Zainab ta sake saboda har cikin ranta ba ta son zuwan yanzu, saboda wancan likita ta so Amal ɗin ta gani. Musamman yanzu da period ɗin ya canza ya yi latti da wuri take son sanin menene wannan sabuwar sauyin da aka samu. Duk da ba ɗabi'arta ba ce diddigin yaranta, don ta yarda da abinta. Kawai dai ita kanta ya gama juyewa yanzu, ba ta gane komai sosai. Kan Amal ba ta ƙi sake kallon gefensa. Cikin natsuwa da kulawa ya ce, "Ki gama shirinki kafin ƙarfe 10." Kallonsa ta juyo ta yi tare da ɗan juyawa ta kalli su Anty Farida har ma da Momin da ke jiran ta watsar da zancensu a gurin, ta yi wucewarta kamar yadda ta saba. Har Umma na fargabar yadda Amal za ta karɓi zancen, don daman ita har da sanin Amal ɗin ba za ta yarda ba, ya sa ta kame-kamen ya bar tafiyar su sai su tafi da ita, saboda abu ne mai wuya Amal ta amince tafiya da shi ɗin, tunda har yanzu ta ƙi kallonsa a matsayin mijinta. Kallon Momin ta yi da Uncle Lulu ta buɗe baki cikin ɗan matsa fuska ta ce, "Ba ta buƙatar zuwa ko'ina yanzu, a bar ta kawai." Tana jin idanuwansa a kanta lokacin da ta yi maganar. Jin wannan maganar ya sa shi miƙewa ba tare da ya sake cewa komai ba a kan maganar. Ya yi wa maminsa da ita ma take son ya tsaya a yi maganar dalla-dalla, a san abin da zai yiwu a cikinta, don ta fi kowa sanin rigimar Amal ɗin. Sai da safe ya musu tare da Uncle ya fice daga falon, yana hana kansa janyo matarsa a wurin ya rungume ta. Yana ficewa, Hajiya Zainab ta kalli Amal da ta gama kashe ta da mamaki ta ce, "Kin ji abin da ya faɗa ai. Ki buɗe baki ki yi magana ki roƙa ya bari sai lokacin da za mu ɗin ki ga wancan likitan. Amma kin tsaya wani sumi-sumi. Wai ni me ma ya same ki ne da wannan ɗabi'ar? Mai ya samu duka ba ki da kuzari?" Siddi da ta kasa riƙe nata mamakin, kai tsaye ta ce, "Momi, shakkarsa take yi fa. Kina ganin Aƙil Asad ɗin nan ba fa wasa ko fuskar wasa a al'amuransa. Ga shi nan ƙarfi da yaji ya so hana ta karatu. Allah ya sa ya sassauto, yanzu ga shi tsakanin gaskiya da gaskiya ya hana ta driving da kanta. Sai dai direba duk inda za ta kamar tsohuwar mace. Mami, ke ma fa kina ɗan shakkar wannan fuskewar ta ɗanki bare mu. Ni dai gaskiya kar ma a sa ni tafiya bin su, ba zan iya bin su ba. Kin ga ko kallon mata ba ya yi. Ita ma da take matarsa ban ga yana kallon ta ba bare. Sai dai ko Anty Farida za ta je, ni Abuja ma zan koma satin nan." Amal da ta yi nisa a tunani ba ta ma san gardamar da suke yi ba. Don kuwa Anty Farida ma duk da tana son zuwa, ko don ta ga likitan ita ma haihuwar take so ta sake ko ɗaya ce, kamar me. Amma ita ma haka nan take shakkar tafiyar, don zai yi wuya ma ya je da kowa tunda iya Amal ɗin ya ce. Ita ma dai zuƙewa ɗin ta yi ta nuna gaskiya ba za ta iya zuwa ba, su je ana faɗa ba za ta iya komai a kai ba, saboda ta sani sarai Amal zafin kai za ta nuna masa. Shi ma nasa zafin kan ya shanye na kowa da alama. Gwara ta kama kanta ba za ta ba gaskiya. Shiru Momi ta yi saboda ita ma ba iya zuwan za ta yi ba. A gabanta Amal ta rinƙa masa abin da ta ga dama ta kasa hana ta. Ya ga rashin mutunci da kamar rashin tarbiyya a tare da ita. Uncle Lulu kuwa kai tsaye ya ba da shawarar a bari su je ɗin. Idan Amal ta ga ba kowa za ta iya ɗan sassauta fushi da zafin auren. Idan har za ta samu lafiya ai komai mai sauƙi ne. Bare a tunaninsa, Aƙil ɗin dawowa zai yi idan ya kai ta, don ba zai iya zama a can ba tsawon lokaci.
Tunda akwai ayyuka na ofis da na mutanensa da ya bari. Amal suka kalla ganin ta yi nisa a tunani, saboda tana cikin wani matsanancin hali na rashin ƙaƙa-ni-ƙayi a kan abin da yake tare da ita. Babban tunani da waswasinta shi ne, idan Aƙil Asad ɗin ya san da cikin. Tana tsoron a ce ya san da maganar don ba ta ga dalilin wata tafiya zuwa ganin likita ba yanzu, bayan shi da ita sun san ba lallai ta sake ciwon marar ba. Idan har da gaske ne ba za ka sake ciwon mara ba sosai after first sex zuwa uku haka, ita da ba ma za ta iya cewa sau nawa hakan ya faru da ita ba. Ganin damuwa sosai a tare da ita sai Hajiya Zainab ɗin ta sauke ajiyar zuciya, tana tunanin damuwa da ƙuncin tafiyar ne, don haka ta ɗan rarrashe ta ta ba ta ƙwarin gwiwar tafiyar, tare da yi mata faɗan kada ta yi masa abubuwan da ba su kamata ba. Ta lallaɓa ta danne zuciyarta da duk fushi da zafin da take ji a kan auren. A nemo mata lafiyarta da ta fi komai. Amal har lokacin ba ta wani gane maganganunsu, saboda abin da yake cikin kanta. Ta rasa natsuwa har ma da hankalinta. Ƙafafuwanta ba kuzarin komai ta ja kanta ta isa ɗakinta. Tana shiga ta zauna bakin gado, tare da tallafa kanta da ke sarawa mai tsanani, tana rintse idanuwanta. Ta jima a hakan sai ga Siddi da Anty Farida sun shigo, suna ɗan ƙoƙarin tsokanar ta da wasa da cewar su ne za su haɗa mata kayan tafiyar farko da miji. Siddi da ta fi kowa yanko zance cewa ta yi, da ita ce ba za ta dawo ba sai ta saka shi ya san ita ɗin mace ce, ba kamar matarsa ba. Don kuwa ita tun ran da ta ga matarsa ta raina ta, ba ta jin matar ta san abin da take yi, saboda alfaharinta ya sa take tunanin 'yar matsiyaciya ce yake aure. Anty Farida ma zancen ta karɓa suna yi da Siddi. Amal ɗin dai ta kasa ko motsawa, bare tankawa. Ƙarshe zamewa ta yi ta kwanta a kife tare da rintse idanuwanta. Tana jin ciwon kanta na ƙaruwa. Ba ta san lokacin da suka gama yamutsa mata ɗaki da sunan haɗa mata kayan ba suka fice. Da asuba da ƙyar ta iya buɗe idanuwanta ta tashi. Jiki ba ƙwari ta nufi toilet ta yi brush da alwala ta fito ta yi sallah. Ta koma ta kwanta. Ba ta samu ta koma bacci ba saboda tunani da damuwa mai tsananin gaske. Ta rasa tunanin yi ko wanda za ta faɗa wa ta rage nauyin zuciyarta a kan cikin da ke jikinta. Idan da gaske Aƙil Asad ya san da cikin, mai za ta yi? Don ba ta jin za ta iya kallon mominta da su uncle da cikin idan suka sani. Me za ta ce musu? Yaushe? Ina? Ta yaya? Duk a wane lokacin hakan ta faru za su tambaya? Amsar da ita ma ba ta san me za ta ce ba. Hawaye ne suka gangaro mata daga idanuwanta da suka kasa komawa daidai daga lokacin da ta san tana da cikin har yanzu. Hawaye ta ci gaba da tsiyayarwa daga kwance. Tana jin zuciyarta na nauyi don ba ta da makamar wannan lamarin. Ita ko tunanin ana zubarwa bai zo kanta da tunaninta ba, don ba ta san ma ta inda ake zuwa a zubda ɗin ba. Wayarta ce ta fara ringing. A hankali ta buɗe idanuwanta ta kalli inda wayar ke ajiye. Tana ganin shi ne mai kiran saboda zuwa yanzu ta haddace lambarsa, amma ba ta yi saving ba. Ji ta yi jikinta ya ɗauki sanyi da zafi lokaci ɗaya. Ɗaukar wayar ta yi tare da ɗorawa kan kunnenta ta yi shiru hawayenta na gudu. Shi ma shiru ya yi a hankali yana sauraron yadda sautin numfashinta da yake bayyanar da kuka take yi a hankali mara sauti. Wani nannauyan numfashi mai sanyi da nutsuwa ya saki, tare da ɗan rufe idonsa ya buɗe cikin sanyi a hankali ya ce, "Wannan kukan zai saka ki ciwon kai fa. Ki shirya yanzu ba sai 10 ɗin ba, ga ni nan zuwa na ɗauke ki. Ba zan iya wannan jiran ba. Kukan nan naki ya yi yawa." Kawai sake masa sabon kuka mai ƙaramin sauti ta yi. "Ba na son zuwa ko'ina. Ni kaina ma fashewa zai yi, zuciyana ma ciwo take yi. Komai ma ba na so ni." Fashewa ta yi da sabon kuka tana rasa yadda za ta yi da kanta. Ɗif ta ji ya kashe wayar ba tare da ya ce komai ba. Ita ma wurgi ta da wayar tana sake tsiyayo hawaye fuskarta. Kamar a mafarki ba ta fi mintuna 40 da jefar da wayar ba mominta ta shigo ɗakin. Tana kallon ta ko saukowa gadonta ba ta yi ba. Idanuwanta sun yi jajin alamun kukan da ta sha. Cikin sanyi momin ta ƙaraso gadon ta zauna tana cewa, "Aƙil ya zo yana jiran ki, ina ga tun 10 ɗin ba ta ƙarasa ba za ku wuce."
Rintsa idanuwanta ta yi saboda har ga Allah ba ta buƙatar zuwa ko'ina. Ta kanta ɗin take yi. Haka ma ba ta san menene wannan tafiyar take nufi ba. Hajiya Zainab da ta ɗauka tsananin rashin son tafiyar ne ya sa Amal ɗin wannan halin, duk sai jikinta ya yi sanyi. Amma kuma tunda ba ma ƙasar za su bari ba, ya ce Cross River ne za su. Ita wannan lamarin ba ta san wane irin likita ne za a iya gani ba a can. Don haka ta bar zancen a kan idan ma sun je yanzu, ita ma idan za ta gaskiya za ta tafi gurin nata likitan da Amal ɗin za ta sake zuwa. Shafa fuskarta ta yi tare da kiran sunanta a hankali tana rarrashinta a kan ta yi haƙuri ta je ɗin, ba komai ba ne idan ta je ta ga wannan likitan. Insha Allah su ma idan za su nasu ba zai hana ba, zai bar ta su je gaba ɗayansu. Kasa magana ta yi bare motsawa, ta yi shiru kanta na sake sarawa. Momi da kanta ta tayar da ita ta sa ta ta yi wanka. Tea kawai ta sha sama-sama, har lokacin ba ta da walwala ko kaɗan. Ita kanta Momin zuwa yanzu tana son Amal ɗin ta je ta ga likitan, tunda ya buƙaci hakan. Daga nasu likitan har nasu ba san ina sa'ar samun lafiyar take ba. Momin daga na falon ta yi bankwana da ita ta koma sama saboda ba ta san rakiyar me za ta yi mata har waje ba. Siddi ma daga ƙofa ta tsaya ta ɗan rungume ta tare da mata sallama ta juya tana cewa, "Amal, don Allah ki ɗan sake masa fuska kafin ku dawo." Ba ta da energy na iya amsa wa zancen Siddin. Don haka ta share ta kawai kafin ta yi wani motsin ta ji su a bayanta ya ƙaraso. Hannunta ya kama a hankali ba tare da ya ce komai ba. Ya nufi mota da ita tana tafiya kamar mara lafiya da kuzari ko kaɗan. Tun kafin su ƙaraso Ahmad ya buɗe musu mota.